Kamata mu sani abubuwa sun faru da dama. Satin da ya wuce ba mu yi karatu ba saboda uzurin tahiya da ya kama. Ina jin malam ya ɗaya muku ishara abubuwan da sun ka faru, musamman tsarin Allah da an ka samu. Kuma a ranar, wallahi ina karanta ayoyi da Allah ke magana akan mutuwa, amma a ranar na ga tafsirin su ra'ayil ain. Kuna fahimta? Ma'ana ka ga abin da ya kamata a ce hankali ya tashi, ka ga dattijo kusan shekara 70 da confidence cikin natsuwa, babu alama na tashin hankali gare shi. Wannan yana ƙara ma imani. Faɗin Allah, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah, baya yiwa ga kowace rayuwa, ko ta mutum ko ta tsuntsu, sai da izinin Allah. Ina fatar kun saurari cikakken bayanin malam akan wannan abin da ya faru. Wato wasu abubuwa na waɗanda idan Allah bai kare ma kwana ba, ba wanda ya isa ya kare ma. Saboda bayan mun dawo da wannan tafiya, wata tafiya ta wadda cikin Nijar lahiya lau, babu matsalar komi, muna shigowa bodan Najeriya, da nan bala'i ya kwara. Kuna fahimta? Da nan bala'i ya kwara. Mun hito na ta balle, kun san balle ko? Wagga balle ba fa cikin dare ba, ƙarhe 8 na dare, wallahi sai ga barayi. Mutum guda mun ka fara ganin riƙe da AK47. To abin mamaki, a wurin da mun ka gane, ni dai na tabbatar da ba yadda za a yi ma'aikaci ya tsaya wannan wuri. Wai a samu wasu muna hukan Allah su ɗora wada an samu zaman lahiya Sakkwato, babu aikin komai jami'an tsaro ba su yi ba Sakkwato. Domin banza na ƙari, wanda ya ce, wanda ya musa, ni na ce ƙarya ta akai. Yan siyasa na kawai ka tallar siyasa su da yan APC da yan PDP, kowa yana da tashi manufa. Yan APC suna kare Janar Muhammadu Buhari don a ce an samu da ko hagu ba a samu balle dama. Su ko yan PDP abin da suka ƙoƙari, saboda mai gidansu da wannan yaka son yayi kamfen, shine sai ki ba da goyon baya a samu tsaro jihar Sokoto. Ƙarya ta aka wa mutane. Don haka mun taso mun ka wuce mutum guda farko. To a lokacin na muka wa malam ishara cewa ga wani nan da AK47, kusa abin da yake cewa, ya ce ku ci gaba kawai da aska. Wallahi malam, muna ƙara bawa, ba mu yi nisa ba sai ga yara matasa, cikin su babu ɗan shekara 40, daga 25 zuwa 30, kowane riƙe da AK47, kowa da hitilati. Su mamaki, mu mamaki, sun haka ta ce muna komi har mun haka wa daidai da su. Malam, muna wucewa wata shawara ta shigo su kawai sai sun ka hawo kasiya kasiya. Malam, haka sun ka kama bin mu ana gudu irin na honkwalaki. Wai kusa abin takeici, wai ba mu tashi cimma ma'aikata ba sai bodar Tangaza. Wai tun da cikin duk mun ka share balle, wai sai da mun haka bakin Tangaza, wai sai mun haka sojoji, wai welcome, welcome, kamar in dada mai mari wallahi. Kuna fahimta? Bayan sun koma, to abin da ya kamata ku sani cewa wato ba abubuwan ba su da daɗin haɗi. Rundunoni na 'yan ta'adda da annan suna kashin mutane jihar Sokoto, babu runduna ko guda da an ka kai mahari. Duk ɗumin da aka yi ɗumin banza na, wanda ya ce an kai ya faɗa muku runduna guda da an kai mahari ta 'yan ta'adda. Gabacin Sokoto su ba a ko magana. Ina ne gabacin Sokoto? Waɗanga local gamman guda bakwai da a gabacin Sokoto su ba a magana. Isa da Sabon Birni. Kun san sunan Isa da Sabon Birni? Makabarta. Wallahi duk ɗumin da kuka jan ana yi, yaran 'yan siyasa na aka biya suna posting suna cewa an samu zaman lahiya. Duk wanda ya ce an samu zaman lahiya ya ɗauko uwa ta mu ta ƙauyen Gatawa. Wallahi ta zama marigayiya. Abin da ya kamata ku sani, mutanen Makuwa na suna ji na, ana na ana cewa ana ruwan bama bamai Sakkwato. Yan ta'adda sun ka tura sako Makuwa na cewa a haɗo musu miliyoyin kuɗi. An kai ciniki naira miliyan 5, mutanen Makuwa na ba su da miliyan 5, sun ka ce za su ba da naira miliyan 3. Kafin a haɗa naira miliyan 3 an ka zo Makuwa na an ka ɗauko mutane. Shekaran jiya wani kai muku magana. Don Allah, akwai zaman lahiya Sakkwato? To duk wannan ba a magana Isa da Sabon Birni. Wallahi da daddare ɗai kafin a ce ma irin ƙarhe 2 na dare, ƙarhe 3 na dare, wayoyi da muke samu, wanga yake da yake ce an ɗauki baba ne, wannan ya ce an ɗauki ƙauna ce, wannan ya ce an ɗauki ɗiya ce. In kana da imani, wallahi kai ka san cewa in wani ya ce an samu zaman lahiya, kana iya ba shege kashi don ƙarya ta shi kai. To amma abin da nika son ku sani, ba a magana Isa da Sabon Birni, su suna cikin haɗari, amma ko ma sauran local government, misali Gwaranyo local government. Nan na zo ni yi bayani, ni ce gwamnatin jihar Sokoto wallahi ta kama kanta. Bala'in da ya faru an haƙa shi mutum kusan 70 Gwaranyo, ni kwaɗi cewa da Illelar da Wagari abin ya taso. Na faɗi wannan ko ban faɗi ba? Ni kwaɗi matsalar yadda an ka zo an haƙa shi mutane da yadda 'yan ta'adda sun ka haɗo. Na faɗi sunan jagoran 'yan ta'addar wanda shi ya jagorance su, sun ka zo sun haƙa shi su Musa Bahago, sun haƙa shi su Audu Ana Ruwa. Kuma ni kwaɗi akwai list da sun kai cikin wannan garin na Illelar da Wagari cewa duk sai sun kashe mutanen. Amma kusa abin mamaki, wannan bayanin da ni wallahi babu abin da gwamnati ta yi. Wannan alƙawalin da sun kai kuma sun ka sake dawowa cikin Illelar da Wagari. Kuna fahimta? Sun ka zo sun haka shi Murtala ɗan yaro. Ba a yi komi ba. Ko sun ka koma sun haka shi wani yaro da ake kira ɗan baiwa. Ba a yi komi ba. Jiya sun koma cikin Illelar da Wagari, sun ka kewaye garin, sun ha kunna mu gidajen mutane wuta, sun ha kashe wani mutum da ake kira Attahiru. Duk wai sarkin musulmi na nan gida ne, gwamna na nan gida ne, sanatocin ga na ƙarya duk suna nan ana yi musu jiniya, wai duk kowa ya yi shiru tun da ba ƴan uwansu ake kashewa ba. Don Allah, an bi a zauna lahiya? An bi a zauna lahiya? Har yanzu cikin Gwaranyo ta'addancin da ake, wallahi ko zamanin jahiliya ba a yi shi ba. ‘Yan ta'adda sun ka tahi wani ƙauye cikin Gwaranyo da ake kira Dawakawa. Kusa abin da sun kai? Da sun ka shiga garin Dawakawa, akwai wani bawan Allah da ake kira Alhaji Audu. Sun haka kamo shi, sun kai daji da shi. Sun kai waya da ‘yan uwa ne cewa za a biya su kuɗi naira miliyan 5. An kai ta ciniki, an ka faɗo miliyan 2. An ƙara ciniki naira miliyan 2. Kun san abin da ya faru? ‘Yan uwa ne sun ka haɗa naira miliyan 2. Yana da ɗa da ake kira Sahabi. An ka ce to Sahabi, ga kuɗi ka ka ansu ubanka. Jama'a, akwai ɗan da bai zuwa ansu uba ne?
Ya ce to a haɗa shi da abokin rakiya. Yana da ƙane da ake kira Ibrahim, Ibrahim Daɗi. Don haka Sahabi ɗane na, Ibrahim Daɗi ƙane ne na, sai sun ka haɗu sun ka ɗau naira miliyan 2 sun kai wurin 'yan ta'adda su kai musu kuɗi. Kusa abin da ya faru? Da sun ka zo sun ka ba 'yan ta'adda kuɗi, 'yan ta'adda sun ka lissafa kuɗi sun cika naira miliyan 2. Kusa abin da sun ka yi? Wa an ka taho amsa? Alhaji Audu, wallahi sai sun ka halbe shi. Don Allah in wani ya ce, ni wallahi in kana cewa an samu zaman lahiya, in jin kai kamar in ɗaɗa mamari. Bayan sun halbe shi, kun san bakin cikin da ya biyo baya? Wannan ɗana shi Sahabi shi ma sun ka halbe shi. Wannan Ibrahim Daɗi shi ma sun ka halbe shi. Kuma wallahi sun ka hana a ɗauko gawarsu. Kun san yadda an kai musu sallah? Kun san an kai musu sallah? Wallahi 'yan sa kai an ka haɗa da 'yan banga sun ka zo can dajin sun kai musu sallah saboda bakin ciki ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka isan ma jama'a jihar Sokoto. Duk wanda adda hannu ga ta'addanci jihar Sokoto, Allah ka isan ma al'ummar jihar Sokoto. Allah, ga su Turji nan sun zama muna matsala, ba mu da wanda za mu yi. Allah kai muna maganin su Turji. Allah, su Turjin birni da ka faɗa masu Turjin daji, ga sojoji na, Allah ka tona musu asiri. Wallahi wannan matsala ba ƙaramin matsala bace. Wannan abin da kuka ji an ce wai an haɗa rahoto an ba mai girma gwamna, rahoton banza na. Mista nace rahoton banza na. Wallahi ba yadda za a yi kana son ka gano matsala, ko mahaukaci ya san in ka zo asibiti baka da lahiya, to likita mai hankali sai ya tambaye ka rashin lahiya ka samu na ya rubuta ma magani. Kawai wasu sun koma cikin ofis sun rubuta takardun ne wai ga matsalar magance matsalar gabacin Sokoto. Ba a zo an ka tattauna da su mutanen da a cikin halin ba, ba a tattauna da barayin ba. Kwamandodi na 'yan ta'adda na jihar Sokoto wallahi ana magana da su, kuma in ka buga waya kana samun su. Kai, ni na yi magana da kwamandodi waɗanda manyan kwamandodi na 'yan ta'adda jihar Sokoto. Kun san dalili? Saboda yankan hujja. Biɗan nambobi suka su yi waya da ni. Satin can ba na faɗa muku na yi magana da su ba? Wannan sati muna dawowa ranar Lahadi da wannan haɗari, ranar Attanin wani kwamanda cikin kwamandodin Turji kuma na yi magana da shi. Kuma yau zan kunna muku magana da don ku jiya da kunnen ku. Mista zan kunna muku magana da yi saboda wannan magana bai ambaci sunan kowa ba. Abin da yasa nake hidda waccan, ya ambaci sunan wasu waɗanda wallahi inda gaske aka yi dole sai an kamo su ko suwana. Allah, duk wanda adda rawanin da ka cutuwa harkar tsaro jihar Sokoto, Allah ka walwale rawani. Duk wanda adda mukamin siyasa wanda ka amfani da shi wurin cutuwar jihar Sokoto, Allah ka tona mai asiri ko shi awa. Abin da ya kamata ku sani, duk wani abu da aka ce muku 'yan ta'adda suna cikin ru'uba, ƙarya ta. Babu wata ru'uba da suke ciki, da kwamfe da suke. In an zo an rufe ɗaki an yi mitin, su Turji suna da wakili cikin waɗanda aka mitin da su. Akwai wallahi wani kwamanda cikin kwamandodin Turji, kusa abin da ya bugo min yana ce min, ya ambaci wani babba Sakkwato. Ina muku magana shekaran jiya din sadda ni magana da wangar shi ma da zan kunna muku kujiya. Kusa abin da yake cewa? Yace kai duk kai magana sai ka ce a kashe mu, rayuwar mu hannu yana da ya dumumuwa. Yace baka san abin da yasa ni na ɗauki wannan mataki ba. Ya faɗi wani, yace wane, kuma wallahi babba na dan siyasa jihar Sokoto. Yace shi ya zo ya nemi ubana da ya haihe ni, ubana da ya, in ji dan ta'adda fa, komanda na cikin komandodin Turji. Kuma wallahi yanzu in an ka buga waya ana samu ne. Don haka ni ko jami'an tsaro sun ce min wai ana nan ana kan, ni wallahi na san dumin banza na akai. Ni tausayin ma jami'an tsaro ne kai. Kun san tausayin su da nake? Saboda mafi yawa su ake zuwa ana kashewa, babu abin da ake yi. Wallahi jami'an tsaron da ake kashewa in mun kai yanzu ni fa na bar lissahin an kama wani, yanzu lissahin da nake an kashe wani, an kashe wani. Wallahi in na ɗauko muku takaddun ne na mutanen da nake da tabbaci wane dan gidan wane, gari kaza, unguwa kaza, an kashe shi, duk mai imani sai ya yi bakin ciki. Abinda wannan ka ce min, wane shi ya zo yayi magana da ubana, in ji dan ta'addar, yana nan dan siyasa na jihar Sokoto, shi ya zo yayi magana da uban wannan dan ta'addar cewa don Allah yaron ka komanda na cikin komandodin yan ta'adda, yana da yara karkashi ne sun yi mutum 200, ka kira mu da shi mu yi sulhu da shi a daidaita su aje makamansu. Uban wannan dan ta'addar ya kirawo shi. Ashe wani na ce muna ba a san yan ta'addar jihar Sokoto ba, ba a san su ba. An san su wallahi, an san uwayensu. Don haka don Allah in wani na wata jiha ya tsaya jiha ta yayi magana matsalar jiha ta. Wannan dan siyasa ya kira wannan uban wannan dan ta'addar, shi ko ya kira ɗanai, ya kira yan ta'adda, an ka taho an ka zauna. Uba ne ya ce mai ni ka baka umurni ka yadda ai sulhu da wani, gashi nan. Ya ce ya yadda ya aje makamai ne. Da baki ne yake faɗin wannan maganar, tana nan na yi recording na aje. Wasu abin da ya faru, ya ce to bayan an yi wannan sulhun an ƙare, an kai sharaɗi da su ga abubuwan da za a kiyaye musu, gwamnati ta fara kiyaye musu, sai an ka gewayo ta bayan fage. Kuna fahimta? An haka shi ubanai. Don Allah an bi da zauna lahiya. Ya ce to wallahi turar da an haka shi uba ne, ya ce uban nan nashi wallahi ya yi ƙarfin matsayin rai 100 Sakkwato. Don haka shi in ya kama, kuna fahimta? Don Allah akwai matsala ko babu matsala? Saboda haka 'yan ta'adda na jihar Sokoto ƙyale su an kai. Ni wallahi ban ga dalili da zai sa wai wani ya ce mana za a yi sulhu da 'yan ta'adda ba. Don wannan komanda da nika yi muku magana a tanin na yi magana da shi, abinda nika tambaya te ka aji makamanka, ni zan jagorance ka in haɗa ka da hukumomin tsaro. In su gama haka so in federal government akwai hanyar da zan bi in haɗa ka, ka kawo makamanka, ka taho da tawagarka. Kusa abin da yake cewa? Kusa abin da yake cewa? Cewa yake shi wallahi magana ya aji makamai ne bata taso ba. In zai tuba, tuba Allah zai ba, tuba na tsaro zai yi ba. To wani zai taho ya ce muna wai suna nan suna gudu, ko ina ba su tafi ba, illa matsala mutanen mu ba su da yadda da aminta da jami'an tsaro. Don haka yan ta'adda na nan sun shige cikin lunguna. Jami'an tsaro in sun zo ba su shiga wuraren da yan ta'adda suke, sun garwaye da mutane. Wallahi abin da ya kamata mu sani, da shugabanni da mu talakawa, kowa sai ya gyara hali ne. Kowa sai ya gyara hali ne. Akwai hadisin Abdullahi dan Umar, Imam Abu Dawud ya fitar da hadisin, hadisi ne ingantacce, haka Imam Ahmad ya fitar da hadisin.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abinda da mun same shi kaskanci zai zo muna. Kusa ko mina na? Manzon Allah ce idza tabaya'atum bil ina wa ahastum aznabal baqari wa raditum biz zar'i wa taraktumul jihada, me zai faru? Manzon Allah ce sallallahu alaikum zullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Idza tabaya'atum bil ina, in kuka kama cinikayya na bai'ul ina. Menene bai'ul ina? Irin cinikayyar da ana yi local government da gidajenmu da kasuwannin mu. Misali, ana sai da mota naira miliyan 2, ka zo a yi cinikinta da kai naira miliyan 2. Yaushe zaka biya? Zan biya cikin wata kaza. Ana karewa sai ka ce mai motar ba ni 1.5, in lokaci zan kawo ma naira miliyan 2. Don Allah, ana irin waɗannan cinikin ko ba a yi? Cikin gidajenka kana ahli sunna, akai a tan hotel gidanka, matarka ta tambaya nawa, a ce mata 5,000, ta ɗauka. Yaushe za a biya? Ƙarshen wata. Ta ɗauka ta ce ma mai atan ba ni 3,500, ƙarshen wata ki to in baki 5,000. Manzo Allah ce wallahi in mun kai irin wannan cinikayya, wa ahastum aznabal baqari, kun karki bundunan shanu, ba abin da ya dame ku sai kiyo. Mafi yawan ku abin da ya dame ku a kawo muku shanun waje. In kuma mazauna nan na talakawa, mutum ya ce ya yarda ya mutu da ya rasa shanu. Wa ahastum aznabal baqari shine wa raditum bizar'i, kun ka yarda da shibka. A ce a koma ma sunnar manzo Allah, shugaban kasa ya ce a koma, to a koma gona, guda muna gonar da zamu koma. Ka bari a koma gonar? Don Allah ya bari a koma gonar? Akwai mai iya noma arewacin Najeriya? To manzo Allah ce wa raditum bizar'i, kun ka riƙe shibka, noma yadda me ku, yaya za a yi ku ci abinci, ba ya za a yi kuwa Allah da'a ba. Mafi yawan manyan arewa in ka ji suna magana a kiyaye doka, ba fata Allah suka nihi ba. Wa taraktumul jihada, kun ka bar jihadi. Me ake nufi da jihadi? Ko dai kai jihadi da rayuwarka, ma'ana ka zo wurin ɗaukaka kalmar Allah, ko kai jihadi ta yada ilimi, ko kai jihadi na ida sunnar manzon Allah. Kun san da yawa arna ba su son ayoyin jihadi. Da yawa arna har masu riga ba su son ayoyin jihadi. In kana maganar ayoyin jihadi sai a ce dan ta'adda hake. Hadisi a Sahihu Muslim, hadisin Abu Huraira, manzo Allah ya ce man mata walam yaghzu, duk wanda ya mutu bai taba yaki ba, ya sara a sare shi, ya halba a halbe shi, walam yuhaddis nafsahu bihi, bai taba labarta ma rayuwa ta maganar yaki ba, cewa kila Allah ya kai rayuwa ta radda za a hito jihadi dan ɗaukar kalmar Allah, me zai faru? Sai manzo Allah ya ce mata mata ala shu'batin min nifaq, ya mutu da wani yanki, wani rango na munahuci. In baka son ka mutu da rangon munahuci, ka ji cikin rayuwarka, ba can an kai ka nemi a faɗa ya taho ba, amma dai ka ji cikin rayuwarka ina ga a ce ga ranar da za a je wurin ɗaukar kalmar, ba ɗaukaka demokuraɗiyya ba fa, ɗaukaka kalmar Allah, ba faɗa don kwato incin arewa ba. Don haka manzon Allah dai ya faɗa cewa ne wa raditum bizar'i wa taraktumul jihada, sai manzon Allah ce sallallahu alaikum zullan, sai Allah ya izo muku kaskanci. Don Allah mun samu kaskanci ko ba mu samu ba? Sarakunan mu ba su da girma, yan siyasan mu ba su da girma, malamai ga sunan, sai kaga wanda kaskantacce na, jahili na, wai malami ya ci ma mutunci.